Barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa a wannan, me yake da suna, wannan topic mai suna MetaTrader. So abin da za mu yi magana yau a kai shine yadda ake executing ɗin trade a MetaTrader. Ya ake buying da selling? Ya ina ake shiga ake buying da selling? Idan muka ɗan koma baya wurin code namu nan, da farko za mu zaɓi asset ɗin da za mu yi trading a kai. Bayan mun yi analysis, mun yi komai da komai, mun tabbatar da cewar buying za ta yi ko za ta yi selling ne. Yanzu misali in za mu shiga wannan kenan, Euro CAD ɗin nan. Wannan kenan. Wannan Euro AUD kai, Euro Australian dollar. Yanzu idan za mu shige shi yanzu, ace mun gama analysis cewar kasuwan sama za ta yi, sai mu shiga chart. Kun ga yadda na shiga. Da farko za ka danna shi. Idan ka danna shi zai fito ma da wannan abun. Sai ka zo za ka ga wani guri da aka rubuta chart. Nan za ku shiga, nan kenan. Wurin da aka sa chart ɗin nan. Nan mutum zai shiga. Idan ka shiga zai kai ka ga nan gurin nan. Ina fatan an fahimta. To idan mutum ya tabbatar da cewan kasuwa za ta yi sama, misali ya gano ta dama ta yi wick a nan ƙasa haka nan. Alamun cewan za ta iya tashi wajejen nan kenan. A nan wurin. Ya ga alamun tashi za ta yi. To abin da zai yi shine misali, misali nake bayarwa. Misali za ka shiga a nan wurin. To wannan ɗinka kuma stop loss ɗinka kuma zai zama yana ɗan baya a nan wurin ko kuma a nan ƙasa haka ɗan kaɗan. TP ɗinka kuma, take profit ɗinka misali, sai ka saita shi maybe yana irin a ɗan sama nan haka misali, a ɗan nan. Yauwa, in ka ga dama za ka iya ƙarawa da wani TP ɗin ma ya zama TP2, wannan ya zama TP2 a ɗan gaba haka. Idan ya zo nan wurin sai ya fitar da kai. Ka ga nan TP1 ɗinka, nan TP2 ɗinka. To in ka tashi shiga, misali kasuwa tana nan. Idan tana nan wurin kawai ka shiga, ya ake shiga? Za ka zo nan ne da farko, nan wurin sai ka shiga. Idan ka danna, ga abin da zai nuna maka market execution. Abubuwan suna da yawa. Idan ka ɗan taɓa market execution za ka gansu a ƙasa nan, ga su nan kaca kaca. Sai dai ka zaɓi type of irin execution ɗin da za ka yi. To market execution, yanayin lokacin yadda kasuwar take tafiya a wannan lokacin za ta cire, za ta shiga maka kasuwan, ka gane? Idan kuma ka ce buy limit, za ka saita ne idan har price ya je wani guri ya saya maka da kansa. Haka sell limit, idan ya je wani guri ya sayar maka, ya sayar maka da kansa. Sannan za ka na samun riba. Buy stop kuma shine idan kasuwa ta haura wani stage ta shiga maka da kanta. Haka sell limit kuma idan ta haura wani wuri ta sayar maka da kanta. Ina fatan an fahimta. So wannan buy stop limit da sell stop limit ɗin ma duk kusan ɗaya ne da buy stop da sell stop ɗin ne. Ina fatan an fahimta. So mutane da yawa dai an fi amfani da buy limit, sell limit sai kuma market execution. More especially ma market execution an fi amfani da shi sosai sosai. So za mu yi amfani da market execution ne yanzu. In an jima kuma za mu yi magana akan sell limit, wanda ina tunanin kowa dai ya fahimci me nake nufi a nan wurin. To za mu saita shi mu bar shi a market execution. In mun bar shi a market execution, akwai waƴansu lambobi baƙaƙe ga su nan a tsakiya nan wurin. Idan kuka duba a nan wurin, ga su nan. Su waƴannan lambobin ana ce musu lot. Ana ce musu me ma? Lot size. To yanayin lot ɗin da ka saka a nan wurin, yanayin abin da za ka shiga da shi kasuwa kenan. So in ka saka one lot, lot yana da zafin gaske, yana da yawa. It's like the total number, the total volume of what you are trying to get in with. Ina fatan kun fahimta. Volume na abin da kake so ka shiga da shi kasuwa a wannan lokacin ne. To idan ka saka musu 0.01, to wannan shine minimum mini lot kenan, shine mini lot.
Akwai kuma ɗaya lot ɗin ana ce mashi standard lot. Akwai micro lot, akwai mini lot, akwai kuma akwai standard lot. To wannan micro lot ne. Mini lot shine wanda yake goge 0.1 idan na sa nan 0.1. Wannan shine mini lot. Standard lot kuma shine 1 idan muka sa 1 a nan wurin. Ina fata an fahimta. Wannan shine to standard lot. Yana da zafin gaske ƙwarai because duk lokacin da kasuwa ta yi matsa ta tafi in your favor, za ka samu profit sosai idan ka saka da yawa. Amma it's too risky. Akwai low risk management a wurin kenan idan kun fahimta. To shi yasa ake sa ƙaramin lot domin a samu proper risk management. Ina fata an fahimta. So wannan shine bayan ka saita lot ɗin da kake so ka shiga da shi kasuwa, then next shine za ka saita stop loss ɗinka. Ga nan stop loss ai. Ga wurin da ake sa lambobin stop loss da kuma gurin da ake sa na take profit inda zaka mutum zai fita kenan. Ina fata an fahimta. Ina fata an fahimta. To abu na gaba shine za mu gwada yanzu mu gani yadda ake yi. Za mu koma baya. Yanzu ga shi nan, let's say misali mun shiga kasuwan mu a nan wurin. So da muka shiga a nan wurin, misali mun shiga, to za mu sa stop loss ɗinmu. Ga nan stop loss ɗinmu inda muka yi tunanin za mu sa. To sai mu kwafa wayannan lambobi da suke gefen nan. Ga su nan. Wanda suke gefen, wanda suke cikin wannan baƙin highlighted abu na place ɗin. 155, 1.55982, 1.55982. Bara mu shiga. 1.55982. Wannan shine stop loss ɗinmu. To TP kuma fa, bara mu je mu ƙara duba TP. TP namu muka ce menene? TP namu gashi nan. Shi kuma, shi ma za mu duba nan mu gani. Gashi nan 1.56, 1.56908, 1.56908, 1.56908. Ko? Yauwa. So stop loss ɗin ma da yake ba executing zan yi ba, shi sa nan ya tafi. Amma haka za ku kwafe shi ku saka. In kuka saka sai ku danna buy. Sai ku danna buy. So idan ka danna buy shine za ga ya fito ya bayyana kamar yanzu wannan, yanzu live trade ne wannan ina yin sa. Gashi nan. Yanzu haka ina cikin wannan. Na saka stop loss, na saka kome da kome gashi nan. Yanzu idan mutum yana so yayi adjusting, kawai zai zo shi ya ɗan taɓa nan ne. Gashi nan. Za ka ɗan yi swiping ɗin wannan body ɗin ne wurin trade ɗin. In ka ɗan yi swiping haka ko kuma ka danne, in ka ɗan yi swiping za ka ga ya fito. Gashi nan zai fito. To idan ya fito akwai pencil ɗin nan da zai fito, gashi nan ya bayyana. Wannan kenan gashi nan. To sai ka ɗan danna shi. Idan ka danna shi zai fito maka da ainihin abu inda ka shiga, stop loss ɗinka da take profit ɗinka. In kana so ka yi adjusting ne ma duk za ka iya a lokacin, sai kawai ka danna modify. Ga nan wurin da aka rubuta modify a ƙasa nan wurin. Sai kawai ka yi modifying. Ina fata an fahimta. So haka shi ma sell limit. Idan an zo sell limit issue shine za ka zo ka ɗan taɓa wancan wurin market execution ɗin nan. Akan idan har kasuwa ta je wani guri ta saya ma ko kuma idan ta je wani wuri ta sayar maka. Yanzu idan na danna buy limit, ga nan gurin nan. To nan ne za ka saka price ɗin da idan har kasuwa ta je ta saya maka. Tunda mun sa buy limit kenan.
To idan mun saka, misali idan ta je ta wurin nan, za ta saya mana. To nan za mu saita stop loss ɗinmu. Idan ta je wurin nan, akwai wurin da kake tunanin kasuwa ba ta ƙara ƙetarawa ba, za ta yi sama ne. To sai ka saita misali nambobinka, take profit ɗinka idan ta je wani munzali ta cire ka, ta fitar ka. Ina fata an fahimta. So wannan shine haka ake saka buy limit. Sell limit ɗin ma ɗaya ne, haka ne. Ina fata an fahimta. To sai na ji ku.